Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yar Dandi, shafi na 34 na Hajiya Juwairiya ta yi ta bata shawarwari, ta ce ta ci gaba da addu'a, ita ma za ta taya ta in alheri ne komawarta Kaduna. Allah ya tabbatar, in dai za ta yi ta addu'a to insha Allah za ta ji hankalinta ya kwanta. Sosai Hajiya Maryam ke jin daɗin shawarwarin da Hajiya Juwairiya ke bata saboda tana da zurfin ilimin addini, sam ba ta bata gurɓatacciyar shawara. Suna tare da junansu ne da zuciya ɗaya. Da addu'ar a ranta ta bar gidan ta nufi gidanta. Ranar kwana ta yi ƙiyamun laili tana roƙon Allah zaɓi na gari. A washe garin ranar ne da ta tashi ta ji zuciyarta ta kwanta mata da zuwanta Kaduna, haka kawai ma ta ji kaf hankalinta ya koma garin Kaduna. Kai ka ce asiri aka mata. Ƙarfe 2 bayan ta idar da sallan azahar ta laluɓo wayarta ta kira Alhaji Murtala ta sanar da shi zuwanta next week za ta dawo Kaduna saboda an mata transfer daga gun aiki. Ba ƙaramin daɗi Alhaji Babba ya ji ba, ya ce za a nema mata gidan zama. Ta masa godiya sosai kana ta katse wayar. Ta kira Juwairiya ta sanar da ita za ta fara shirye-shiryen komawa Kedi. Hajiya Juwairiya ta yi mamakin saukowar tata lokaci ƙanƙani, lallai babu abin da ya fi ƙarfin Allah. Fatan alheri Juwairiya ta yi mata. Duk da kuwa zuciyarta na cike da kewar aminiyar tata abokiyar shawararta, ta tabbatar wata kewar ma sai in ta bar garin. Alhaji Murtala ya kira Abilal ya sanar da shi Hajiya Maryam ta ce za ta dawo Kedi ta hanyar transfer da aka yi mata, nan suka yi maganar gida. Abilal ya ce ai gida ba damuwa ba ne, suna da gida. Daga haka suka yi sallama. Abilal sai murmushi yake yi, kar ka so ka bincika ƙasan zuciyarsa da take fara suk. Ba ɓata lokaci ya shaidawa Alhaji Alhassan, shi ma nan ya hau murna da farin ciki. A ranar suka fita suka je gidan da Ammi za ta zauna wanda ke Malali GRA, gida ne danƙarere na gani na faɗa. Ko gidan shugaban ƙasa sai haka. Ranar aka nemo ma'aikatan da za su ƙarasa ayyukan gidan, daman ba wani aiki ba ne na a zo a gani. Abilal da Alhassan suka sakar wa ma'aikatan kuɗi iya kuɗi, ai ko jiki na rawa suka hau aiki ba kama hannun yaro. A satin aka haɗa komi na buƙatuwa a gidan, aka kira ma'aikata suka sa kayan Turkish suka tsara komi yadda ya dace. Daga side ɗin Hajiya Maryam, side ɗin Abilal, sai ɓangarori guda uku na saukar baƙi duk aka tsara su tsaf, an zuba dukiya iya dukiya saboda arzikin akwai shi. Ba wai ƙaryar shi ake yi ba, kuɗin ne akwai su alhamdulillah. Komai da ake buƙata an zuba a kicin na buƙatuwan store ɗin gidan duk aka cike su da abinci iri-iri, kama daga abincin Larabawa da na Indiya da na Hausawa da na Turawa daidai da dai sauransu. Gida fa ya haɗu iya haɗuwa, tsarin ya yi iya tsaruwa domin kuwa ya fi gidan Hajiya Maryam na Kano nesa ba kusa ba. A Kano kam Hajiya Maryam sai shirye-shirye take yi na dawowar ta Kedi. Sosai Salwa ta ji daɗi. Bata san lamarin Amin zai ta dawo Kedi da sauƙi haka ba. ‘Yan uwa da ke nan Kedi ma suna cike da murnar dawowar ta Kedi. Musamman Hajiya Ƙarama, wato autar su Alhaji Murtala, wadda Salwa ke zaune gunta. Motoci suka kwashi abubuwan da Hajiya Maryam za su buƙata, wasu na amfaninsu da ma'aikatansu na nan suka fara yin gaba. Bayan sun isa nan suka fara kimtsa komi, kowa sai santin gidan suke yi. Hajiya Maryam kam ta ga pictures ɗin gidan a waya, Alhaji Murtala ne ya turo mata ta WhatsApp. Ita kanta ta yaba da kyawun gidan, sannan ya mata masha Allahu. Washe gari ita da Hajiya Juwairiya da Salwa suka biyo jirgi zuwa garin Kaduna. Suka yi ma Kano ta Dabo bye bye da sunan duk weekend Hajiya Maryam za ta rinƙa zuwa Kano. Sam Hajiya Maryam bata ji damuwa ba kamar yadda ta yi tsammanin jin zuciyarta take ba, sai ma ɗumbin farin ciki da take ɗawainiya da ita a ranta. Lafiya lau suka sauka a jirgin Alhaji Murtala da iyalansa, wato bebinsa Zee, suka zo tarbarsu da motoci na alfarma. Abdulal kan bai yadda ma ya zo ba saboda tsaro. Suka shiga motoci suka nufi Malali GRA, kowannensu zuciyarsa da zallar farin ciki. Da suka isa gidan nan suka tadda su Hajiya Ƙarama, da gudu Salwa ta je ta rungume ta. Zuciya cike da farin ciki haɗi da kewarta. Nan fa aka hau farin ciki aka gaggaisa, kana daga bisani suka huta suka ci abinci da Hajiya Ƙarama ta shirya musu, suka ci suka ƙoshi, suka gabatar da sallar azahar da la'asar, kana suka shiga aikin zagaye gidan. Kowa sai da yayi santin gidan, har da Alhaji Babba da ke ƙara ganin gidan yanzu, domin tun kafin a zuba furnitures Abilal ya kawo sa ya gani.
Hajiya Juwairiya kam sai faɗi take yi gida yayi masha Allah an narka dukiya, murmushi kawai Maryam ke yi, haka kawai take jin kanta a nishaɗi. Sai godiya take wa Alhaji Murtala, a tunaninta aikin nasa ne. Matan Alhaji Murtala duk sun zo da 'ya'yansu, nan duk suka wuni sai dare suka koma gidansu, wasu kuma nan suka kwana, ciki har da Zee da Hajiya Salamatu mace ta uku ga Alhaji Babba. Hajiya Ƙarama ma nan ta kwana ranar, kwana aka ana hirar zumunci, washe gari aka watse, gida ya rage daga Hajiya Maryam sai Zuwairiya sai ma'aikatan gidan. Salwa kam tuni ta bi Hajiya Ƙarama zuwa gidanta, dama duk ta ƙagu jinta take kamar a ƙaya take. Ranar ne aka tara malamai aka ƙara saukar Alkur'ani a gidan. Hajiya Maryam ta saka aka nemo su domin bata san cewa Abdulal ya sa an yi saukar Alkur'ani ba a gidan. Tare da Hajiya Maryam da Hajiya Juwairiya aka yi saukar, bayan an gama ta musu 19 ta arziki suka bar gidan zuciya fal jin daɗi. Washe garin ranar Ab'ilal da Alhassan suka zo gidan, a falo suka same su zazzaune suna hutawa, AC na ratsa su. Hajiya Maryam kallo ɗaya ta ma Ab'ilal ta ga tsantsar ramar da ya yi, don haka bata bi ta kansa ba, amma so ta yi ta kore sa. Tsugunawa suka yi a ƙasa suka gaida su, Hajiya Juwairiya ce ta iya amsawa haɗi da tambayar su lafiyarsu, suka amsa da lafiya lau. Hajiya Maryam kam shiru ta yi. Ab'ilal ya matso dab da ƙafafuwanta yayin da take kishingiɗe a kan kujera two-seater, ita kuma Juwairiya tana kan three-seater, kowaccensu da kayan marmari a gabanta. Ido Ab'ilal ya zuba wa mahaifiyar tasa wacce ta haɗa girar sama da ta ƙasa, babu alamar annuri a kan fuskarta. "Hajiya Ammi, barka da hutawa," cewar Ab'ilal. Hajiya Maryam ta masa banza, nan ya shiga aikin mammatsa mata ƙafafuwa. Hajiya Juwairiya da Alhassan suka zuba musu ido, ba ƙaramin burge Juwairiya Ab'ilal ke yi ba, ganin ta masa banza ya sa shi ci gaba da magana. "Allah dai ya sa kin dawo kedi a sa'a, Ammi, ki rabu da yaran ƙawaye." Ƙarashen maganar tasa ta so ba wa Juwairiya dariya, Alhassan kam sai da ya murmusa, Hajiya Juwairiya kuma haɗiye dariyarta ta yi. Hajiya Maryam kam kin tanka masa ta yi, amma ina bai gaddara ba, ya ci gaba da magana yana mata tausa har zuwa hannayenta. "Ammi, to wai ya maganan maganin ƙarfin mazan nan da zaki nemo min kafin dai ki min aure da zaki min, kin san kafin ki min auren da zaki min, kin san kwanaki na gaya miki ni fa ba aure ne ban so ba, lafiya ce ban da shi." Duk illahirin halittar da ke falon sai da kunya ta rufe su, musamman Hajiya Maryam. Ji ta yi kamar ƙasa ta buɗe ta shige don tsabar kunya. Ta saki baki kawai. Ab'ilal bai daddara ba, ya buɗe baki da niyyar zai ƙara magana. A hasale Ammi ta tashi zaune ta taso masa da tsiya. "In ka kuma magana a falon nan, kaf shanayen dangin ubanka sai na haɗa su na ci ƙasusuwan bura ubansu, ka ji na gaya maka. Tunda kai baka da ta ido, mara tarbiyya kawai." Shiru Ab'ilal ya yi haɗi da kame baki kamar ƙaramin yaro. Hajiya Juwairiya da Alhassan suka zuba musu ido, ba ƙaramin burge Juwairiya Ab'ilal ke yi ba, rashin jinsa na burge ta, tun yana yaro ya taso da tanadin ɗiya mace ta haɗa ta yi tanadin ɗiya mace ta haɗa su da duk iskancin nan nasa za ta jure. Auwal Abdin an dawo kedi, to Allah ya sa alkhairi, nan dai ba ruwanki da kwashe-kwashen yaran ƙawaye ki manna min. Bai daddara ba sai da ya ci gaba da magana, takaici ya ƙara rufe zuciyar Hajiya Maryam, ji ta yi kamar ta doke shi dai. Ya rantse da Allah ko zagin ne sai ta kutuntuma masa ko zai ji daɗi. "Tashi ka fitar min a falo, ɗan sitirar dangin ubanka. Tashi ka fice min a falo na, ka ji na gaya maka, in har ba za ka natsu ba kar ka ƙara shigo min gida. Ka ji na gaya maka, wannan bakin naka mara tsarki ka saisaita sa, kana ji na ko?" Ƙur Ab'ilal ya ƙure ta da ido yadda kika san ba da shi take magana ba. A hasale Ammi ta zaburo za ta kai masa hannu tana faɗin, "Tashi na ce ka fitar min a falo." Da hanzari ya tashi ya fice a falon, still bakinsa bai mutu ba. "To ni fa yunwa nake ji, ban ci abinci ba kwana 2," ya faɗi hakan daidai ya kai bakin ƙofar fita daga falon. Hajiya Maryam ta ce, "Ka mutu don ubanka." A hasale ta yi maganar, murmushi Ab'ilal ya yi ya ce, "Ba zan mutu ba sai na cika miki burinki na son in yi aure, har da jikoki zan haifa miki masu kama da ke, Ammi." Takaici ya ƙara rufe ta, kawai ta yi ƙasa da kanta tana jin sa ya fice a falon. Alhassan ya miƙe shi ma ya mara masa baya. Hajiya Juwairiya ta kwashe da dariyar da take ta adanawa har da riƙe ciki ta ce, "Kai Muhammad cacas."
Ne to ina maganin da kika amso masa na lafiyar maza? Juwairiya ta yi maganar murya cike da zolaya, fuskar ɗauke da takaici. Hajiya Maryam ta ɗago ta kalli Juwairiya wadda ke ta faman dariya ta ce, "Wallahi Allah ba mu yi haka da yaron nan ba. Kawai tsabar sharri ne. Ni Hajiya ke kin sani ta ina zan ce zan amso masa maganin maza? Wallahi yaron nan ya raina ni." Hajiya Juwairiya ta ƙara tuntsirewa da dariya ta ce, "Ba raini ba ne Hajiya Maryam, shi nature ɗinsa ne haka." Takaici ya ƙara rufe Hajiya Maryam ta ce, "Wai sai an yi magana ki ce nature nature, kenan haka yake bai da kunya?" Juwairiya da ke dariya ta ce, "Ba haka nake nufi ba ni fa Hajiya." Taɓe baki Hajiya Maryam ta yi ta ce, "To Allah ya shirya." Juwairiya da ke ta dariya har zuwa lokacin ta amsa da amin. Abilal na fita da side ɗinsa ya nufa, Alhassan na biye da shi a baya har suka iso cikin ƙayataccen falon nasu. Alhassan bai bar dariya ba ƙasa-ƙasa. Falon ya haɗu iya haɗuwa har ma ya gaji da haɗuwar komi a falon golden and milk ne. A falon suka yada zango a kan tamtsetsiyar kujeran da ke falon, sai sanyin AC da ke kunne ko da yaushe ke ratsa su, kai ka ce da ka sa ƙafa falon zaka taka ƙasan ruwa ne saboda tsabar sanyi. "Mamman na ta'ala, ya kamata mu je ɗauko motarka da ke hotel ɗin nan fa," cewar Alhassan da ke zaune kan one seater. Gogon kuma yana zaune kan two seater yana sauraron me Alhassan ke cewa. Miƙewa ya tsaye haɗe da cewa, "Tashi mu je please, don ni gobe zan bar garin nan." Alhassan ya tashi, a tare suka fice a falon suka hau motar Alhassan ɗin suka nufi gidan Alhassan ɗin suka ɗauki car key ɗin Abilal da ke hotel ɗin kana suka hau hanyar zuwa hotel ɗin. Nan fa suka tadda uban hold up, ko motsi baya yi, duk suna cikinsa har aka yi sallah magariba ma duk ba su fito a hold up ɗin ba. Wanda suka shige shi tun ƙarfe 5:30. Takaici da baƙin ciki ya cika zuciyoyinsu, musamman Abilal, sai uban tsaki yake yi kai ka ce tsaka ya haɗiye. Alhassan ya sauke motar tasu a kan titi ya shiga bi ta layi ta yadda za su isa da wuri. Da ka san da wannan layin shine ka bar mu a wancan tsinannen hold up ɗin?" Cewar Abilal. Alhassan ya yi banza da shi yana mai ci gaba da duba area ɗin saboda hanyar ba ta da kyau sosai, wahalar tuƙi saboda ba kwalta, sai kacau-kacau yake cin karo da shi. Daidai Kankana ya fito da motar Hilwa daga gidan Dandi zai je ya nemo mata fura da nono na shagon Sadus Home mai mugun daɗi. Shi ta ce tana sha'awa da snacks ɗinta, shi ne zai je ya siyo mata. Fitowarsa daga gidan kenan. Daidai Alhassan ya saki tasa motar ba tare da ya ankare da fitowar wata mota ba, kawai sai ji ya yi ya gogi gaban motar karaf. Sai da ya rintsa ido saboda ji ba ƙaramin ɓarna ya yi ma ɗayar motar ba. Haye ta ya soma yi. Abilal kam sai da ya taso zaune daga kwanciyar da yake, a firgice ya zaro ido ganin irin uban ta'adin da Alhassan ya yi ma motar da ya buga. Ba shiri Alhassan ya yi fakin, Kankana kan motar ta sama ta tsaya ta yi ta ƙi tafiya. Ran shi ya yi mummunar ɓaci ba ga haske ta ko'ina fa, kai ka ce rana ce, duk da kuwa duhu ya ɗan fara yi, tsabar hasken lantarki ne saboda suna da yalwar wuta a Kaduna. "Tab, wallahi ka yi ɓarna wai," cewar Abdullah da ke ƙara buɗe ido yana kallon yadda Alhassan ya lalata gaban motar. Saboda ita ta ɗan yi ƙasa, su kuma wadda suke cikin babbar mota ce. Alhassan ya dafe goshi haɗi da faɗin, "Aiko ba makawa mai motar nan sai ya ci kutumar ubana." Alhassan ya ƙarashe magana yana ƙarewa motar kallo. Buɗe motar Kankana yayi ya fito yana gyara zanin da ke jikinsa, sai faman rarraba ido yake yi kamar angon kare. Ya ƙaraso gabar motar ya kalle ta ya ga uban daga-dagan da ta yi. Kawai ya samu wani uban ashar ya mulmula, jab babbar bura uban kai durin uwa. Kan babbar bura uban kai gindin durin uwan nan. Manya-manyan zagi da suka riƙa fitowa daga bakin Kankana sabida ya firgice da ganin yadda gabar motar ya yi daga-daga. Don ma ba mutane a layin da yanzu sun taru ganin gulma, sai ɗaiɗai da ke ta zuwa suna wucewa, ko ya yana sauri ne, don haka babu wanda ya tsaya ɓata lokacinsa a kallo. Amma fa duk wanda zai zo ya ga yadda motar ta yi zai sha ko wani gagarumin hatsari aka yi, wani ma zai ce na ciki ya mace ne na yadda Allah ya tsine min albarka. Wallahi yau ko El Rufa'i ne a motar nan sai ya biya wannan ɓarnar da ya jar uba kai durin uwa, in ji Baban Lantana, cewar Kankana da ke ƙoƙarin ƙarasowa bakin motar mugun hasale, zuciyarsa kamar za ta fashe don tsabar takaici. Abilal da Alhassan suka zuba wa Kankana ido tun fitowarsa daga motar, su mamaki ne ya rufe su ganin namiji da ɗaurin ƙirjin zani.
Zanin mata. Dalilin da yasa suka sandare a zaune kenan, suka gaza fitowa daga motar. Ƙarasowa Kankana ya yi ta side ɗin Abilal, ya hau buga gilashin gefen yana zazzaga masifa. Ba sa jin me yake cewa, kawai suna ganin motsin bakinsa ne, amma sam ba su ji ba saboda gilashinsu da ke a kulle. Abilal bai taɓa ganin irin wannan ikon Allah ba sai a ce namiji da kyan mata. Alhassan kam ya gaza gaba daga wani jinsi, ya gasa tantance wani jinsi Kankana ya fito. Alhassan ne ya fito daga motar ganin Kankana ya matsa da buga gilashin motar. Abilal kam lafewa ya a cikin motar ya ƙi fitowa, kawai ya zuba wa ikon Allah ido daga nan cikin motar. Alhassan na fitowa Kankana ya hayayyako masa ta inda yake tsikarawa ba ta nan yake yazewa ba. Alhassan shi abin ma dariya ya shiga bashi, namiji na magana yana kwarkasa, kawai yayi tsit sai bin Kankana yake da ido. Har ya ɗauka ya dire maganarsa, Alhassan ya fahimci so yake a biya masa motarsa. Haƙuri Alhassan ya shiga bashi har da jawo aya ta masu haƙuri tun kafin ya dire ayar haƙurin Kankana ya datse shi. Malam, dakata min, na ce dakata min, ni nan da kake gani na ba 'yar iska bace kuma ba sallamammiya bace, mace ce ni mai daraja da sanin mutuncin kaina. Wallahi tallahi ba zan yarda ba, ko sama da ƙasa za ta haɗe sai ka biya mu motar mu haka kawai tab tibiri. Olo sheburo bato, wallahi bari ka ji in faɗa maka, haihuwar AC girman AC, mu nan ba mu gaji asara ba, ba ma mu san mecece asara ba. Kai ka ji in faɗa maka, jinsin maza ni nan ban san ma mecece asara ba, saboda ni mace ce mai rauni da saurin karaya. Wayyo Allah, ko kana zagaye garin Kaduna tsirara babu kaya, yau sai ka biya motar nan saboda dal muke so yar leda. Kai ni bari ma in kira uwar ɗaki na, ina ba za ta sa'u ba, an ce da ango saki amarya washe garin daren farko. Wallahi ba da ni ba sam tibiri. Ya ƙarashe maganar yana farfar da idanu yana yarfa hannu, sai aikin ya mutsa baki yake yi uwa kuturar gayu. Alhassan ya zuba masa ido kawai yana lalubo wayar sai ya danna wa Hilwa kira. Bugu ɗaya ta cafke tana kwance kan bed ɗinta yayin da Amal ke ta kusanto ta tana shashafe ta, musamman nonuwanta. Ƙarar wayarta ne a kunne ba tare da ta ce ko ƙara wayanta a kunne ta ba tare da ta ce komai ba. Daga cikin wayar Kankana ya ce, "Fito, fito waje kawai uwar ɗaki na, akwai matsala, ki fito da wayarki a hannu. Wa billahi azim yau za a yi kutumar durin uwa, Allah kwashe wa titin Kaduna da kewayensa albarka dan me shimfiɗa kwalta. Ai billahi azim ba ta sabuwa wankan maye da ruwan tazargade. Ina na ce ina." Bai jira ta ce komi bai katsa kira. Hankalin Hilwa yayi mummunar tashi, daga ita sai riga yar loluwa sharara wadda ke nuna kaf albarkatun jikinta, hatta da pant ɗin jikinta white ana gani kan nonuwanta, kai ka ce a fili yake ana hango shi, sai dai ba sosai ba, sai in ka ƙura ido zaka gani. To nan muka kawo ƙarshen wannan shafi, sai in Allah ya haɗa mu a shafi na gaba. Kar ku manta ku danna mana subscribe, ku danna alaman ƙararrawa, ku yi mana liking da.